بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, wanda take 1 ga watan 3, hijiran manzo Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi, a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjidu Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiyar Kutan jihar Nasarawa. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam Imamun Nawawi, shi da malamin da ya sharhin wannan littafi Salihu Usaimin, da iyayensu da malamansu baki ɗaya. A satin da ya gabata mun ƙara shababi na 302, wanda babin da malam ya karantar da muhani da aka yi game da zuwa wajen boka ko ɗan duba ko mai zane a ƙasa, zanen kuma wanda yake gwada ya san abin da zai faru gobe, bi ma'ana yana idiyayin ya san gaibi. Insha Allah yau za mu tashi babi na 304. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin dukkan abin da ya saba wa karantarwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce babu nahyani tadayyur, babin da malam zai karanta da muhani game da aka yi da camfi. Mala ya ce fiha fi ahadis fil babi qabla, a cikin littafin akwai hadisai da suka gabata kafin ma wannan babi din, wanda yake gwada cewa an yi hani game da camfi, wanda mun yi bayani a karatuttukan baya. Hadisi na farko a cikin babin shine hadisi na 1674 a cikin littafi. Mala ya ce wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la adu wa la tiyara wa yujibuni alfal. Qalu wa mal fal ya Rasulullah? Qala kalimatun tayyiba. Muttafaqun alayh. An karɓo hadisi daga gurin Anas dan Malik, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa, babu wani ciwo da ya tayi daga cikin wani ya shiga cikin wani ya yi tasiri a ƙadan kansa shi ciwon sai da izinin Allah. Wala tsiyara, sannan babu wani tsuntsuwan da take kawo alkhairi ko take tunkuɗa sharri.
Sai manzo Allah ya ce wai ujibni alfal, amma alfal yana ƙawatar da ni, yana burge ni. Ƙalu, sai suka ce, wa malfal, me alfal ya Rasulallah? Ƙala, sai manzo Allah ce kalimatun tayyiba, magana da mutum da ya faɗa mai kyau wanda zai faranta ma ɗan uwan rai, wanda babu zambo, babu aibatawa, ba walaƙantarwa. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin a cikin ingantaccen littafinsu, wanda hadisi ne ingantacce. Sai hadisi na biyu a cikin babi, wanda shine hadisi na 1675. Wa ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ma qala, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara musu yadda, yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi ya ce la adwa wala diyara, wa in kana shuma fi shay'in fa bid-dar wal mar'atu wal faras. Muttafaqun alai. An karbo hadisi daga gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara musu yadda, da shi da mahaifinsa Sayyidina Umar. Qala, yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mici Allah ya tabbata gare shi ya ce la adwa wala tiyar, babu wani ciwo da zai tayi daga cikin wani ya tasiri a cikin wani ƙashin kansa sai da izinin Allah. Ko da kana tare da wani mai ciwo din, ko da ciwon ya same ka a sanadin mu'amalan da kai da shi, to ciwon ba zai tasiri a cikin gaba sai da izinin Allah. In Allah bai ga dama ba zai tasiri da kai ba. Na'am. Sai manzon Allah ce wala tiyara, sannan babu wani tsuntsun da da can fatan an ganta akwai matsala, ko an ganta alheri dai zo. Kamar yadda daga ƙabilu da yawa akwai abin da suke canfa wani tsuntsaye, kamar yadda za a iya samu wani ɓangare na Hausawa suna canfa duji, shi ne wayan ka gan shi a gida ya yi kuka, in ba marar lafiya da a samu marar lafiya, idan kuma akwai marar lafiya to ba zai tashi ba, dai mutu. Wa yake sa cuta ya tasiri a jikin mutum? Allah. Wa yake tunkuɗe cuta kar ya shiga jikin mutum, kar ya tasiri a jikin mutum? Allah. To sai ka ba wannan abu mota tsuntsuwa, kai shirka ma Allah subhanahu wataala. Kuma da daman mutane sun afka cikin irin wannan abubuwa din. Kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, zaka ga wani yana canfa wasu irin kalan mata, wani ma yana canfa wani ƙabila ɗaya, ce in ka auri in ƙabila kaza auri ƙabila kaza dai talauce. Kuma alhali a cikin wayannan ƙabila akwai masu arziki, me yasa su ba su talauce ba? Ko kuma wani ya ce maka in ka wayi gari ka ga makawo ko ka ga kuturu da sassa ba ka ga kowa ba, to nan ba sa'a. Duk ƙarya ne wannan. Wannan abubuwa ne na jahiliya. Haka a matsayinka na musulmi ka nisanci wayannan abubuwa ɗin. Kuma ta dabbobi ma'ana akwai wanda suke canfa wasu ɓangare da dabbobi, sai ce idan kalan dabba kaza tana cikin garkensa ko cikin dabbobinsa, to garken ba zai lalace ba, ko da nawa da ta yi irin wannan dabba ɗin ko ba zai sai da ita ba. Shirka ne. Ba wanda yake bunƙasa arziki sai Allah, ba wanda yake azurtawa sai Allah, ba wanda ya sai talauta ka sai Allah, sai Allah. A matsayinka na musulmi dole ka yi imani da wannan. Ba wani abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara maka. Ballantana kuma Ka je kana ɗora laya, kana ɗora guru. Wani za ka ga ya sa zobe da baƙi da fari da wani kala na tagulla, wai akwai maganin mayu, akwai maganin bakin duniya, akwai maganin asiri, wai masa asiri, wai wannan zobe ne ya tare mishi kada ya mishi asiri. Kaga wannan duk rashin fahimtar addini ne, rashin fahimtar addini ne. Sai ga mutum kamar Ahlus sunna, amma da ga wasu zoba a hannunsa, zobaye, wani zobe ma an yi wani rubutu ne, wani rubutu kamar na Larabci, wani kidaya kidaya, kuma ya Ahlus sunna. Ina sunna yake? Ya halasta ka sa zobe, amma akwai zoben da ya halasta ka sa, akwai da bai halasta ka sa ba. Wani zobe ne ya halasta ka sa? Zoben azurfa. Manzala na sa zoben azurfa. Ko zoben azurfan ka sa, in akwai wani abin da ka canfa ma zoben azurfan, ka yi shirka. A ka sa zoben azurfa ga kawai, shi zoben azurfa bai isa ya kare ka da wani abin da ya same ka ba. Me kare mutum da wani abin da ya same shi ne Allah, shi ne Allah. Don haka gyara imaninka, gyara aƙidanka ya zama irin na manzon Allah da sahabbai. Allah ce fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad tadaw. In kun yi imani kwatankwacin irin nasu, kun shiryu. Da ka ɗaura wani guru, ɗaura wani kambe, ko ka ga wani makan tsuntsuwa ne an ji an haɗa masa asirin shi, an masa laya, ya ɗaure a ƙugunsa, wai haɗu da ‘yan fashi, wai za su wuce da ya wuce ba su gansu ba. In Allah ya kaddara maka za ka wuce, ba za su ganka ba. Layan ba wani tasirin da isa maka. Akwai wani prison daga cikin, ɗaya daga cikin prison na arewacin Najeriya, mun kai ziyara a wani jiha cikin prison ɗin, wai wasu ke zuba ma labarin wani, wai an ba shi wani asiri ne, wai idan lokacin da za a kule su yayi a cikin cells ɗin da yake cikin prison ɗin, wai kawai idan ya karanta wani surkullen shi, kawai dai zo ya wuce gaban masu gadin prison ɗin ma ba za su gan shi ba. Shi kuma ana shi watan sai ya yi. Sai aka ce ina za ka je? Yana shiru. Shi kawai na ƙoƙarin wuce, sai aka dawo da shi. Ba wanda isa ya kare ka wallahi sai Allah. Qul lan yusibana illa ma qad kataba Allahu lana huwa maulana. Ba wani abin da zai same mu wallahi sai abin da Allah ya kaddara mana, kuma shine majibincin al'amarin mu. Kai imani da Allah, in kai imani da Allah zuciyanka ya huta. Ba za ka daura laya ba, ba za ka sanya wani kambi ba, ba za ka sha wani magani ba, maganin bindiga. Wai wani magani, maganin takwabi, inda ana shan maganin takwabi, su waye kamata su sha? Sabon manzara, saboda su suna ma yaƙi da ɗaukar kalmar Allah, amma ba su sha ba. Wannan dai gwada maka bai duk irin wani na ba surkullen shirme ne, surkullen shirme ne, yaudaran ka kawai ake yi. Sai ka yi asarar musuluncin ka, waya baka wani abun da wai wani bala'in da ya same ka, wai bala'in wai ba zai same ka ba. Ba mai kare mutum sai Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ne kadai da ku dogara in kun kasance mu'minai. Wani kace masa ya karanta ayatul kursi, dai kwana ayatul kursi kawai, wai sha gurin sa ayatul kursi kawai ne. Kaga bai san waye Allah ba, bai fahimci addinin musulunci ba. Dole irin wayannan abubuwa sai an yi wa'azi a kansu, an faɗakar da al'umma, an gwada ma al'umma ga gaskiya ga ɓata. Wani kana bayani da ce kaji yau yana taɓa masu laya, an kama sunan waye? Wanda ya tsarguna shi ake yi, shi kenan. Dan malamai sun ce idan ta ma'al dumu'u fil hududi ta bayyana laka man baka min man tabaka. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai manzo Allah sai aminci Allah tabbata gare shi ya ce wa in kana shu'umu fi shay'in, inda wani abu dai kasance da'a can ba shi ya kasance shu'umi ne, sai manzo Allah sai ya ce fa biddar gida, wal mar'ati da mace.
Wal faras, da doki. Wani hadisi muttafaqun alai, shi ma hadisin Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin. Wai ina hadisai dai duk suna karanta da mu ne haramcin me? Camfi. An yi hani ka yi camfi, kawai ka sallama ma Allah. In ka auri mata arzikinka ya lalace, haka Allah ya kaddara. Ko kana da ita ko baka da ita, Allah ya kaddara a wannan lokacin arzikinka da ya lalace. In ka auri mata arzikinka ya bunƙasa, haka Allah ya kaddara, ba ita ba ne ta kawo maka arzikin, Allah ne ya baka arzikin. Wannan lokacin da Allah ya kaddara ka samu arzikin, da ka same shi, ko kana tare da ita ko baka tare da ita. Ya kamata a matsayinka na mai imani ka yarda da wannan. In wani abu ya same ka, fawwala ma Allah, ka miƙa al'amarinka ma Allah. In abu marar daɗi ya same ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan min. Yake nan ka ja bakin ka yi shiru, karkarin ko ne kana cewa da na yi kaza, da kaza, da ma kaza, da ma kaza. A'a, manzo Allah ya ce cewa laudin nan yana buɗe aikin shedan, kofan shedan. Sai ka fara zargin wani, ka ce wani ne mun kafan angulu, wai wani ne masa kafan tsiya. Wannan kuskure ne. Da haka matsayinka na mai imani, yi ƙoƙari fa wani al'amarin kamar Allah. Wannan da'awan ne ba manzon Allah na tauhidi ya shafi shekara 10 manzon Allah yana kiya, yana a garin Makka tun kafin a farlanta sallah. Sai bayan shekara 10 aka farlanta sallah. Abinda manzon Allah yake ta kai ke da arabu da Lata, arabu da Uzza, ba su azurtawa. Allah ma ce ka tambaye su, qul man yarzuqukum fis samawati wal ard, wa ke azurta ku da ruwa daga sama ne kan wai? Wayan ya sauka da ruwan tsire yake fita, Lata ne ko Uzza ko Manata ko Hubal? Allah ne. Wa yake amsa bukatan mabukacin ya kira shi, Lata ne ko Uzza ko ɗaya? Allah ne. Amma yajibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah. Allah ce qalilan ma tazakkaru, kadan ne daga cikin mutane ba suke wazantuwa. Ko za ce kai rabu da sun kabe ne yin izalan nan, kinna ba za su yi gaba da kai, eh, gwanda ka shirya ka yi da mara. To wanda ya baka asirin kar ya mutu ko? Muna yara aboci akwai wanda ake ce masa wai ya sha maganin mutuwa. Ka ji wani tazwili na shedan, wai ya sha maganin mutuwa. Shi matsafi ne na sosai, wai ya sha maganin mutuwa. Amma da mutuwan ta zo ba, wallahi ta ɗauke shi, ta ɗauke shi. A ya gafilan fa mutu bi qurbi yamra'u ajadat bikal ayyamu wan nafsu tahara'u ka annaka min hadibil manuni mubarra'u. Mutuwa duk lokacin da Allah ya ce wa mala'ika zo ki karɓi ransa, magana ya ƙare, shi kenan an gama, an gama. Baka isa a ƙara maka sakan ɗaya ba, baka isa a rage maka ba. A yanda Allah ya kaddara maka shi kenan an gama, an gama. Don haka kawai bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gyara alaka tsakaninka da mahaliccinka, ka mutu ka je aljanna. A wanda sahabbai kenan suka yi, suka rayu cikin jin daɗi. Sai hadisi na uku, wanda hadisi na 1676, wa an Buraida radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga gurin Buraida, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yatadayyu, manzo Allah bai canbi da tsuntsaye. Wai me yasa ake ta magana akan canbi da tsuntsaye? Wani daga cikin ɗabi'a ne na Larabawan jahiliya. Mutum kafin ya tafiya ko ya je wajen kasuwancinsa, zai je wajen da tsuntsaye suke taruwa da sassafe, ba zai yi magana ma kowa ba, kawai sai ya je tare wa'innan tsuntsaye. In ya ga sun yi gabar, ce a yau akwai nasara, sai ya ɗauki zabiran sai fita kasuwa. Idan ya ga kuma sun yi yamma, sai ya koma gida. Ya can ba su kenan.
Kuma kowane ƙabila, kowane irin yare da irin camfin da suke ga waɗanda ba su fahimci addinin cikinsu ba. Kar ka yi tunanin wai a Hausawa ne zalla, a'a, kowane yare idan aka samu wanda ba su fahimci addini ba, ka iya samun haka. Kamar da aka iya samu wasu ƙabilun Larabawa suna ɗaɗɗaura wani zare a wuyan raƙumansu, suna can boyanan raƙuma din. Sai sa manzon Allah ya tura wani daga cikin sahabbansa, ya ce duk ka je ka yanke duk wani abin da aka ɗaura wuyan raƙumi, ka yanke. Saboda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwamnati na hannun shi, kai ma kana da dama ka yi a matsayinka na gwamna ko a matsayinka na shugaban ƙasa ko a matsayinka na ciyaman, amma in baka da dama sai dai ka faɗa da baki. A wannan kan ka faɗa da bakin, ka iya abin da za ka iya kenan. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Manzo Allah ce in kuka ga abin ki, ku hana da hannunku. Wannan yana wajen hukuma da wanda suke da madafun iko a hannunsu. Sai manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi can ba da ka iya bayi da baki wa'azi. Yanzu wa'azin ma an yi, wani yana ganin an yi da shi, kuma a faɗa maka gaskiya ba kana ga an yi da kai. In ba don Allah subhanahu wataala ya kaddara wa'innan bayin Allah, Allah ya gafarta musu, Malam Ismaila Idris bin Zakariya, Malam Abubakar Mahmud Gumi, irin su Malam Bawa mai shinkafa, irin su Malam Jabar, dan Allah in ba don su irin wannan wa'azin ba, dan Allah da yanzu me kake tunani? Da yanzu kowa da kundinsa, daga kowa ya riƙe jirbe na muzure, ana ce a taba shi a ga bala'i. Amma sun zo sun gwada mana duk wani abin fanko ne, aikin banza ne, aikin banza ne. Ba wanda ya isa maka wani abu ya tasiri wallahi sai Allah, sai Allah. Duk aikin banza ne. Kamar mutum mutumi ne wanda aka ajiye shi a daji yana gadi, me zai yi? Ba abin da ba zai. Wanda na ji tsoron su suwaye biroyi ko, amma mai hankali ba ba zai ji tsoron shi ba, saboda mai ya san ba da tasirin komai da zai mushi. Wa'innan bayan Allah haka suka yi ta kanyi, haka suka yi ta kanyi, haka suka yi ta kanyi har aka fahimce su. Har yanzu ba da yawa ala kaga, da yawa ala kaga da a masallata daga ana tallallayu, wani ya tashi ya ce maka akwai maganin barayi, akwai maganin kaza, da ɗaura laya kaza. Wannan aikin banza ne. Eh, manzo Allah ce man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya ɗaura laya yayi shirka ma Allah, yayi shirka ma Allah. In kana da iko a cikin ɗanka kaga laya, ka yanke ka jefar, ka karanta da ya cewa wannan shirka ne. In baka da iko a cikin wani daban, wannan shikenan. A cikin ɗanka ma wanda baka da iko akan ɗanka ya fi ƙarfinka, sai ka sallama shi, ka masa wa'azi ya ƙi, ka sallame shi. Bi ma'ana ka fita harkan shi, kai dai abin da ba a so shi ne ka gaban naka ja bakin ka kai shiru. In ka ce kuma za ka faɗi, to dole ka samu ƙalubale. Akwai ƙalubalen zagi, akwai ƙalubalen kisa. Annabawa ma akwai wanda aka shiga, Annabi Zakariya ga Annabi Yahaya an kashe su. Da wannan hadisi rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito bi isnadin sahihin, da isnadin ingantacce. Wa an Urwata bin Amir radiyallahu ta'ala an karɓa hadisi daga gurin Urwa dan Amir, Allah shi kara musu yadda. Qala jizkiyatu diyaratu inda Rasulullah sallam fa qala ahsanu alfal. An ambaci wasu ɓangare na camfi na tsuntsaye a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mafi kyau din su ne magana mai kyau. Wala taruddal muslim. Sannan camfi bayi mai da abin da Allah ya kaddara mutum da ya same shi. Sai manzo Allah ce fa iza ra'a ahadukum ma yakrahu, in dai daga cikin ku ya ga abin da bayi so, wal yaqul. Sai manzo Allah ya ce ka ce Allahumma la ati bil hasanati illa anta, ya Allah ba wanda yake zuwa da kyakkyawa sai kai, wala yarfa'u sayyiati illa anta, ba wanda yake tunkuɗa mummuna sai kai ya Allah, wala hawla wala quwwata illa bika, bani da ƙarfi ballantana dabara sai gare ka ya Allah.
Ka gani wannan ko kinna ba ka gani, ko kinna ba ka gani kai wannan addu'a. Manzo Allah ce in mutum ya ga abin da bayi so ya ce Allahumma la yati bil hasanati illa anta wala yarfa'u sayyi'ati illa anta wala haula wala quwwata illa anta illa bika. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Kuma mu mun yadda, mun yadda in kai hakan Allah zai kare ka, in ma ya same ka to alkhairi ne zai zo gaba. Manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair. Dukkan al'amur ga abin manzo Allah ce ga abin mamaki ga al'amarin mu'mini, duk al'amarin sa alkhairi ne. In manzo Allah ce in abu mai faranta masa rai zai gode ma Allah, in mai bakanta masa rai ya same shi dai ya haƙuri, yin hakurin kuma shine fi alkhairi a gare shi. Manzo Allah ce ba mai samun wannan sai mai imani. Saboda me yasa ya samu wannan? Ya fawwala al'amarin sa ma Allah. Kamar da ɗaya daga cikin annabawa ke faɗi wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce fasa taskuruna ma aqulu lakum, da ku tuna abin da nake faɗa muku. Sai ce wa ufawwidu amri ila Allah, ni kan na miƙa al'amari na, na fawwala al'amari na zuwa ga Allah. To haka ake buƙatar duk mai imani yayi, sai ya samu kafuwa akan aqida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai. Wannan hadisi hadisin sahihun, malaci hadisi na ingantacce, rawahu Abu Dawuda. Abu Dawud ya rawaito bi isnadin sahihin, da isnadin ingantacce. Asharh, malaci sharh, qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Riyadus Salihin, babu tadayyur. Malai ya ce mawlifin littafi Allah shi masa rahama ya ba da cikin littafin sa, babin da malam zai kanta da mu an hana mutum ya canfi. A tadayyur wa tashawum shine malace shine shi'umci bi mura'i aw masmu, ga abin da mutum ya ji ko abin da ya gani, aw zaman ko kuma mutum ya canba wani zamani, aw makanin ko kuma wani guri. Haza wa tadayyur, wannan shine canfi. An yi tasha'umal insani bi shay'in, shine mutum ya canba wani abu. Wa inna ma sumiya tadayyuran, mala ya ce an kira shi tadayyur ne li'anna al-araba bil jahiliyyah tasha'umuna bit tayyur, domin Larabawa jahiliya suna canba tsuntsaye. Fa galibar ism ala kulli tasawum, mafiya yawan abubuwan da suke amfani da shi akan shi'umci suna amfani ne da tsuntsaye. Fa min al-arabi mai tasha'um bi duyur, a cikin Laraba ko da suke canba tsuntsaye, idza jazara dayur, idan suka furge da tsuntsaye suka tashi, aw atharahu hatta dara in sara ya saran tasha'um, idan tsuntsun ya tashi ɓangaren hagun sai ya canba. Wa in raja ilayhi algama yuridu iqdamu alayhi, sai su jefar da abin da suke nufin aikata. Wa in dara amamahu azama ala tanfizi ma arada, in tsuntsun kuma ya tashi ta gaban su ne to zai zartar da abin da suke so su zartar. Wa in dara ala yamini qala haza amalun maimun mubarak, sai ce wannan al'amari mai albarka ne, mai kyau da ya bunƙasa. Fasaru ya tasha'umu da biduyar, Malam Salisu bai ce don haka da suke shi'umci da tsuntsaye. Kazalika ala qaddarul fi jaw, haka ma suke can ba tsuntsayen sun tashi a sansanin sama. Rubbama tasha'umuna biya, da yawa sukan shimtar da sukan yi shi'umci da wannan tsuntsaye din, kamar algurab hankaka ya tasha'um bi, su ma suna canfi da shi. Walbuma kamar duji, su ma suna canfi da shi. Malai ce wa ba'adu tuyur, da kuma shashin wasu tsuntsaye. Wa min al-arab mai tasha'umuna bi zaman, a cikin Laraba ko wanda yake shi'umta wani zamani, su ce zamani kaza akwai bala'i. Ma ce laqasha indahum, ya yaɗu ma a gurinsu, annal marat idza tajawwala fi Shawwal, suna ce mace in ta yi aure a watan Shawwal, lam tuwafiq wala yuhibbuha zawjaha, bakin su ba dai haɗu su zama maganar su ɗaya da mijinta ba, ko kuma mijinta ba dai so ta ba. Malai ce wa haza batil, wannan ƙarya ne. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qada ala ummi mu'minina Aisha radiyallahu anha fi Shawwal.
Manzo Allah ya auri Aisha a Shawwal ne, wadakhala biha fi Shawwal, ta tare a gurinsa a Shawwal. Fa kanat taqul, ta kasance ma tana cewa ayyukum a'za indahu minni, wane ne fi samun rabo a cikin ku fiye da ni? Ai babu ko? Duk a cikin mazaje akwai wanda ya kai mijinta? Babu. Kaga ta samu babban rabo ko? Na'am. Mala ce li'annahum yaz'umuna, domin Larabawa suna riyawan annal mar'ata iza tazawwajat fi hadhihi shahr lam tuwafiq fi zawjiha, ba za su samu gamdakatar da mijinta ba. Wa haza aidan malau tafsir, da yawa zaka samu suna faɗin haka. Wa minhum man yatashawama bi safar fi yawmil arba, cikin sa akwai wanda yake canfa tafiya ranar Laraba. Ya ƙolo suna cewa idza safara al-insanu fi yawmil arba, wai idan mutum ya yi tafiya ranar Laraba, labudda min hadusin hadasa, ba makawa sai wani abu ya same shi, aw khasaratan, ko yayi asara, aw bala'an, ko wani bala'i ya same shi. Wa haza aidan la subata, don haka zaka samu ba su ma abota da shi wajen tafiya din. Al-arba wal khamis, mala ya ce Laraba da Alhamis, wa thalasa da ran Talata, wa gairi zalika kullu wairin, dukkan su ɗaya ne. Wa minhum yatashama bi shahr safar, a cikin su akwai wanda yake can ba watan Safar, Safar alladhi ba'da al-Muharram, watan Safar din zai zo bayan Muharram. Wa yaqulu, suna cewa law amila bihi al-insanu ay amalin zawajin aw wulida lahu fi aw safara bi fa innahu la yuwafiq. In mutum ya aure a watan Safar ko ya aiwa a watan Safar, to ba zai dace da abin da yake so ba. Kun ga duk wannan canfi ne. Ko Hausawa ma ai suna canfa watan Safar. A da daga ba aure a watan Safar. Wasu ma sun canfa wai Laraban ƙarshen shekara, me suke ce mata? Larab gana ko? Da ka ga da ana ta rubutun shi ana ba mutane suna sha. Ko wai saboda wannan Laraban Laraba ne na ƙarshen shekara, tana zuwa da bala'i. Wa ya faɗa maka? An shirme kawai. Ma azalla biha min sultan. Allah bai saukar da wani dalili ba a kai, kuma manzo Allah bai yi bayani ba. Na'am. Mala ce wala athar bi shahri min tafawut wala fi tashammuli hadha. Qala ba'd an-nas yuqabilu al-bid'ati bil bid'ati yusamma safar. Safar sai ya sa ma wasu ke fiskantan bid'a da bid'a, sai ce watan Safar wata ne na alkhairi. Wa hadha aidan la yajuzu. Duk aka bi halasta ba. Mala ce fa safarul misl al-Muharram misl Rabiul Awwal, watan Safar kamar wata ne na al-Muharram, kamar wata ne na Rabiul Awwal, wa misl ayyi min ash-shuhur, haka duka sauran watanni. Lafi ta shawun, babu wani watan da ake canfa shi a ce a wannan wata ana samun alkhairi ko a wannan wata ana tsiyacewa. Wala yajuz an tadawul bid'ati bil bid'a. Mala ya ce bai halasta a yi maganin bid'a da bid'a ba. A ana maganin bid'a da me? Da sunna. Ba maganin bid'a da bid'a. Mala ce wa haza kama yaf'alu ba'd an-nas fi yawm al-ashura, kamar yadda wasu sashin mutane suke aikata a ranar Ashura. Mala ya ce tattakizuhu Rafida, wanda 'yan Shi'a Rafida suka ɗauka cewa yawmal huzni, ranar baƙin ciki, wayan wayan mural huɗu suna marin kumatunsu, wa yashquna aljiyub, suna yaga tubabinsu, wa tafawutu da shawari, wa ribbama yukhrujuna anfusahum bil hanajir, da yawa suna cutar da kansu da makamai, kamar yadda yake faruwa ga 'yan Shi'a Rafida a ƙasashen duniya da aka gani ranar Ashura, ranar yanayin Ashura, 10 ga wata alamar Almuharram, a rannan ne aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su da ka ga 'yan Shi'a suna gwada bakin ciki, suna yayyaga cikinsu, suna tsatsaga cikinsu, kamar yadda malam ya faɗi. Kuma a ƙasashen duniya idan kana duba a lokacin da suke wannan bukukuwa ɗin da aka gani, kuma wannan duka bidiya ne.
A wannan lokacin da kuma ake samun wasu kuma daga cikin wanda suke nasabta kansu da Ahlus Sunna, su kuma suna yin mene? A'a, a'a, ai azumi sunna ne. Cika ciki ko cika ciki, wasu suna farin ciki, 'yan Shi'a suna baƙin ciki, su kuma suna farin ciki. Kaga wani an yi maganin me? Bidi'a ne da bidi'a. A matsayinka na musulmi, shi yana baƙin ciki game da an kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a matsayinka na musulmi ya kamata ka yi munna? Ai munnan ka bidi'a ne, shi ma ya gwada baƙin cikinsa bidi'a ne. Har ya yaga cikinsa duka bidi'a ne. Manzon Allah bai ba, sahabbai ba su yi ba. Ai akwai sahabban manzon Allah a lokacin da aka kashe ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sun yi haka. Da kai da su waye fi son jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su sun bi mu ko, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara an kashe shi. To yanzu dole duk mai imani ya ji damuwa, ya ji abin da aka yi ba a kyauta ba. Wanda suka kashe sun yi abu mara kyau, amma ba duk shekara kuma ka gwada ba, wannan bidi'a ne. Ina ba don wata kuma da dama, da dama musamman wallahi 'yan ɗariƙo an shigo musu da abubuwa da yawa. Ko maulidi da kake ganin nan ba 'yan ɗariƙa ba ne suka ƙirƙiri maulidi, 'yan Shi'a ne. 'Yan Shi'a ne, Shi'a ma Fatimiyya. Amma kaga 'yan ɗariƙa sun ɗauka. Yanzu kamar yadda mai sallah raka ɗaya nan, ai mai ɗan ƙur'ani ɗin nan, kaga yawanci 'yan ɗariƙa suna ɗauka. To yanzu in zamani ya tsaye kuma sai ka yi tunanin wannan mana cikin ɗariƙa ne. Kuma da dama akwai abubuwa da yawa wanda baya cikin ɗariƙa, an shigo ma ɗariƙa ne sai suka runguma. Ko wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a matsayinka na musulmi. Duk abin da annabi bai yi ba, in dai addini ne, wallahi ƙoƙari ka nisance shi. Kamar yanda ba za ka yi sallan azahar raka'a biyar ba saboda annabi bai yi ba. To haka duk abin da ka ce ibada ne, matukan da in kai da ka samu lada, in ba annabi bai ban kai kai aikin banza. Haka manzo Allah ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Haka annabi ya faɗi. Allah ya samu dace. Na'am, sai hadisin shikenan, hadisin kwa hadisin da yake cikin littafin shi ne na ƙarshe a cikin babin ko? Na'am, akwai sauran lokaci? Na? A insha Allah a nan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ne da ko baki ɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izna bi Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alai. Allahumma man aradana bi khairin fakirhu ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qaru ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.